رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna daɗa godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahma da shi dukan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul An'am, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 119. A yau muna 1 ga watan Jumada Ula 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 2025, zama na 163 a wannan sura, zama na 19. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 120. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana umurtar bayansa masu imani na nisantar saba ma Allah magana da aiki bayyane da ɓoye. Haka Allah Ta'ala yake kira ga masu imani su kya saba ma faɗa masaɓan Allah. Allah ya ce: wazaru zahirar isma wal batinahu, ku bar mabayyanin saɓan Allah da na ɓoye. Bi ma'ana ku bar ka saba ma Allah bayyane da ɓoye. Allah ya hana a saba mai a bayyane ko a saba mai a ɓoye. Da kowane irin nau'i na saɓan Allah, da kowace irin gaba aka saba ma Allah, da kowane yanayi ake saɓan Allah, to ka sani Allah ya kace ka ya mai imani, ka kyakanka ga wannan saɓan Allah. Allah ce: innal ladhina yakasibuna al-ithma, haƙiƙan wa'anda ka tsiruwar saɓan Allah da gangan su saɓa ma Allah don muradin duniya ko shawar duniya ko daɗin duniya ko buƙatar duniya, ta kowane irin saɓo na suke wa Allah, sai ji zauna bi makanu yaftaru, da sannu za a sakan ka musu da abin su ƙirƙiru, bi ma'ana da abin suka aikata, Allah zai musu uquba ga wannan. Wal murad bil ismi, abin nuhi da sabo, jami'ul ma'asi, dukkan sabon Allah kowane iri na ku bar shi. Allati yu'asamul abdu, wanda bawa na iya laihi akan wannan.
Ai tawaqqa'uhu fil ithmi wal haraji, hina iya fadawa cikin zunubi da laihi. Min ashiya'il muta'allaqa bi huquqillah, wannan saban Allah ya shahi abubuwan da adda haƙi, adda rataye da haƙoƙin Allah, wa huququl ibadihi, da kuma saban Allah na haƙoƙin bayu, na zaluntar su dukiyarsu ko irlinsu ko duk abin da an zalunci. Wa nahallahu ibadahu, Allah ya hani bayu ne an iktafur ismi zahiran wa batina, da kutsa malaihi bayyana da ɓoye, sirrin wa alaniya, a ɓoye ne ko a hili ne. Almuta'alliqa bil badani wal jawarih, lehin ya shahi gaɓoɓi da jikin ɗan adam. Wal muta'alliqa bil qalbi, ko lehin da a cikin zuciya na. Wala tatimmu lil abdin, bawa bai samun kammalar nisanta saɓon Allah, tarkul ma'asi, ya bar saba mu alaihin da Allah ya ce ya bari, zahira wa baɗina, na bayyana da na ɓoye, illa ba da ma'arifataha, sai ya san menene lehin. In ka san abu kaza laihi ne, sannan za ka bari ne. Ko wani irin aibi dole naka sai ka san shi. Idan ka san sallah, sai ka san abin da ka ɓata sallar don sallar ka ta tsira, don karkace kana aikin manza kana aikata abin da ka ɓata sallah. Idan ka san azumi ko ka yi azumi, to wajibi na ka san menene ka ɓata azumi don kar ka yi azumi ɓata ma azumi. Haka hajji, haka kalmar shahada. To haka kowane irin sabo wajibi na bawa ya san wani irin sabon, yaya sabon Allah yake, menene a sabon Allah. Fa yakunu bahtha anha, sai ya zan bincike akan sabon Allah, wa ma'arifatul ma'asi, da barin sabon Allah, alqalbu wal badani, na zuciya da na jiki. Wal ilmu bi zalika, sanin wannan, wajibul muta'ayyinin alal mukallaf, ya zan wajibi tilas ga mukallafi. Dole na ga mukallafi yayi binciken sabon Allah don ya sani kada yayi. Wa kasiru minan nasi, zai yawan mutane, ya khafa alaihi kathiru minal ma'asi, yana saba mu Allah amma shi bai ko sallahin Allah ilaihi ne yake Allah bai, don abu ya ɓoye gare. Khususan ma'asil qalb, balle ma akwai sabon Allah na zuciya da muke tabkawa, dan adam ya hido ka ba laihi na yake ba. Kal kibri, kamar girman kai. Wani gahi da girman kai ya tirela uku, amma shi bai ɗauke ne mai girman kai ba. Ga annabi ya ce kuma girman kai misalin zarra baya shiga aljanna, to shi na shi girman kai ya tirela uku, ai ga shi magana aljanna sai dai haji labari. Wal ujub, da ji da kai, wal riya'u, da riya. Da yawa mukan yin ayyuka amma wurin riya ta rusa ma aiki. Muna ɗan da yawa wani sai kana aiki shi ɗan ya gwada ma cewa aika yi yabo, ko ba a yaba ka ba, ko ba a gwada ka ba. Halle ka mai da nisha ba da labari abin da muke cika a halin yin wannan social media, wai mai kuɗi zai sadaka, wai sai an zo an shiga layi a yi ga awa nuna taimako. Shin wa haka san shi dai wanda ka ba shi ai ya san wani ya ba shi, kuma ubangijin da aka yi donsa shi ya san kayi. In ƙasan bakwai kashe kawa Allah da'a ya sani. Don haka kuma ba butulu ba ne, ba bakili ba ne, ba marashin abin biya ba ne. Don haka in don Allah haka ba buƙata ga bawa za ka taimaka ma wani talaka ko za ka yi mai wani aikin taimako za ka na alkhairi, sai an yi bidiyo ana tallaga alhaji wani zai kaza. Amma in shi mai aikin yake gudun barranta, a yi bidiyo a kai ma kila gurubna na al'umma ko wata hukuma ta bashi aiki ake gina masallaci, yanzu a ɗauki bidiyo ɗin masallaci a kai ma wannan al'ummar da ta ba da kuɗin an kai masallaci ta gani, ta ga sanda an ka fara foundation ɗin shi, har sanda aka kai gina, har rufi ɗinsa, har henti ɗinsa, har ga masu masallaci sun karɓi makullai an ba su. To wannan kaga barranta na ga halin al'umma ga yau, saboda ɗan adam Allah ka sauwaƙa, ko shi bai hana wani ciwa-ciwa da zai ta samu masallaci gine ne henti ya kai ya ce ga masallaci na mun gini, ka je gaban ka ka gani? A'a. To duk da ya karɓar mutum daga Allah. Wa nahu zalika, da makamantan waɗannan, hatta innahu yakunu bihi kathirin minha, har ya zama bi yawan wasu ayyuka da yawa yana aikata su saban Allah na, wahum la yahsunu bihi wa la yash'ur.
Ba zato ne bai kawo ba, kuma shi bai san da sabon Allah naka ba. Wa haza min irada anil ilmi, dalilin da ya fada yana saban Allah bai ɗauki saban Allah na yake yi ba, kau da kai akan sanin addinin Allah. Wa adamul basira, da rashin lura. Shi inni kaza menene shi ya wai me amfanin sa addini na ya da in wanga abu? A'a, sai aka ce to don kai kaza ai babu komi. Don musamman yanzu su dan boko in ba zuwa kai mai bidiyo ba dan siyasa ga alhaji na shi yanzu dan siyasa duk da tari yayi ɗauran aure sai ai mai bidiyo an gwadi alhaji ya zo ɗauran auren alhaji gidan wani, alhaji yana zuwa yanzu ga alhaji nan na shiga masallaci, alhaji ya haito masallaci, alhaji ya ta haru. To wa za a wanga talla? Shi ubangijin da aka wa ya sani. Summa khabara ta'ala, sannan Allah yake ba da labari allazina yakasibuna al-ithma zahira wa batina, masu kasabin tsirfar saban Allah bayyana da ɓoye, sai zauna ala hasbin kasbihim, da sannu Allah zai biyan su gwargwadon aikin da suka yi, wa ala qadar zunubihim, gwargwadon zunubansu, qallat aw kasarat, zunuban kankana na ko masu yawa ne. Wa hadha jazaa'un yakunu fil akhirah, wannan sakayyar za ya same ta a lahira ne. Wa qad yakunu fid dunya, Allah na imama tun da duniya fara masa sakayya, yu'aqibal abdu, shi fara yi ma uquba ga wani laifi da kai mai, wa yukhaffafu anhu bidhalika min sayi'atihi, yi ma uqubar duniya ma an sauke ma nauyin azabar kana lahira. Allah ka yahe mana kurakuran mu ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma masu imani kuma raba su da ƙazanta mai aibatarwa shine cin masai. Ba uzuri wanda shari'a ta baka dama ka ci sa, saboda wahami na shaidan. Ka san za ka ga mutum ya iya magana sai ya ƙoƙarin halitta ma haramun, sai ka ɗora ganin kamar daidai na yake. Da Allah ya hara masu imani cin dabbar da ba a yanka ba, sai arna suka ce, wai ku kun ƙi cin yankan Allah amma kun ci yankanku. To a yankan Allah, to me Allah ya cin yankan Allah? Allah shi yanke da kai ne kun ƙi ci, amma kun ci yankanku. To wannan yake ɗaukar wani mai ƙaramin tunani, annan ko sun zo da hujja su fa, to Allah ya kashe abin da kai ne. To ba sai mu ci abin ba. To shine Allah yake jan kunnen masu imani, yace wala ta'kulu mimma lam yadhkur ismallahi, kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba alaihi a wajen yanka ne. Me yasa Allah ce innahu lafisqun? Wannan abin fasikanci na saban Allah ne, Allah ya haramta muku ci. Kuma Allah na jan kunnen ku ga maganganun mazauna da ku arna. Wa inna shayaɗina, haƙiƙan shaiɗanu na ɓoye na aljanu, la yuhuna ila awliyaihim, suna wahayi ga masoyansu na mutane. Su ko wa'annan mutanensu na ɓoye na mutanen da da kuwa masoyan aljannu, sai su ɗora kawo wannan tunane suna gita muku le jadilukum, don su yi jayayya da kuwa, don me kuka bar abin da Allah yanka kuna cin abin da kuka yanka. Allah ya ce wa in adatumuhum, in kuka wa waɗannan maƙiyan Allah da'a, innakum la mushrikuna, kuma kun cikin mushrikai. Allah ya ce wa malla ya ce wa da kullu ta hata hadhihi an-nahy manhiyu an, yana shiga cikin hanin abin da Allah ya hani akai ne, ma zukira alaihi ismullahi ghairullah, ismun ghairullahi, abin da an ka ambaci sunan wani Allah, kallazi yasbahu lil asnam, Kamar mai yanka ga gumuka, wa alihatul mushrikin, da abun bautan mushrikai. Fa inna hadha, duka wannan, mimma ahalla li ghairi llahi bi, yana daga cikin abin da aka daga sauti da sunan wani Allah. Al-muharram bi nassin alaihi khususan, wanda an ka haramta muku da cin sa da nassi a bayyane. Wa yadkhulu fi dhalika al-matruku tasmiyati, ya shiga wanda yake cewa bismillahi mimma zabaha lillahi, abin da yanka na Allah na amma bai ci bismillahi ba, kal hadaya wal hadaya wal lahamil wal akali, kamar abincin yanka layya ko hadaya ko mi, sai ki cewa bismillahi. Idza kana zabihun muta'ammidun tarku tasmiya, idan ya zan mai yankan nan da gangan na ki cewa bismillahi. Duk da Malikiya a nan ta sauka, ta ce in dai ko bai ce bismillahi ba, in dai musulmi na a ci. Amma dai inda kathirin min ulama, mafi yawan malamai sun tafi ga cewa wanda ya ki cewa bismillahi da gangan ba mantuwa ba, to ba a ci. Wa ya kharuju min hadha al-umumin nasi, amma ya shiga cikin wannan aya wata gama komi da komi wadda Allah ya ce bai kama mu daga mantuwa, bi nususil ukhra, da sunan suka daban, dalata ala raf'il haraj anhu, wanda Allah ya ɗauke kunci ko lehi ga wanda ya manta ga wani aiki. Wa yadkhulu fi hadhihi al-aya, yana shiga cikin wannan aya, ma mata bi ghairi zakati bin al-maitatat, abin da ya mutu ba da yanka ba na masai. Fa innaha mimma lam yadhkur ismallah, ita ma ai ba mace sunan Allah ga yankanta ba. Wa nasallahu alaiha bi khususiha, sai Allah ya nasi akan ta ita dai, fi qaulihi, inda Allah ta hurimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin masai. Wal'allaha sababa nuzuli hadhihi al-aya, dalilin saukar wannan aya, li qawli, dan zance, inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim, haƙiƙan shaidanu suna wahayi zuwa ga masoyansu, li jadilukum, don su ka hujja a gare ku, su jaya da ku, bige da ilimi, ba hujja ba dalili ba ilimi. Fa innal mushrikina hina sami'u tahrim Allah wa rasuluhu almaitata, sanda mushrikai suka ji haramcin Allah da manzo game da cin masai, wa tahlilihi limuzakkatin, da halattawar da abin da aka yanka, wa kanu yastahiluna akali maitata, suka kama halitta su mushrikai halaccin cin masai. Qalu, suna cewa, mu'anidan lillahi wa rasulihi, suna masu hito na hito da tsaurin kai ga Allah, wa majadilatun bi ghairi hujjati wala burhan, suna jayayya ba da hujja ba da dalili. Suna cewa ata'kuluna ma qataltum, ku ku ci abin da kuka yanka, wala ta'kuluna ma qatala Allah, amma ba ku cin abin da Allah ya kashe, me yasa? Wa ya'anuna min zalikal maitata, suna ne wai abin da Allah ya kashe shine musai. Wa hadha ra'yul fasid, wannan ba ta ra'ayi ne, la yasunu ala hujja, ba a jingina akan hujja ba, wala dalilin da wata madogara, bal yasnudu ila ra'ayihim fasidin, an jingina wannan ra'ayi ne ba ta ce ga ra'ayi ba ta ce, allazi law kana alhaqu taba'aha laha, da gaskiya ne da mabiya ne su ma gaskiya akan ta. Lafasadat samawati wal ardi, inda ana biyar ra'ayukan barna, Allah ya ce da samai da kasai sun rikice, wa mafihin da abin da ke cikin su. Fatabban liman qaddama hadhihi al-uqulu, taɓewa ta tabbata ga wanda ya gabatar da hankalin kai ne ala shar'illahi wa ahkamihi, akan shari'ar Allah da hukumce hukumcen Allah, yasa hankali ne su zai wa da'a ya bar shari'ar Allah, wa muwafaqatin li masalihil amma, ya bar abin da ya dace ga maslaha ta al'umma baki ɗaya, domin cin masai maslaha ta al'ummar duniya baki ɗaya. In ka bar cin masai, yana yiwa ciwon guba ya kashe wannan naman, wannan dabbar sai ta mutu da guba, gubar ta koma cikin naman, sai ka ɗauki naman ka ci, sai naman ya koma komawa yanzu ka ina a cikin jikinka, in alloba ta an samu wata alloba ta kuma tashi sabuwa. Wa manafi'il khassa, da amfani keɓantattu ga musulmi. Wala yastaghfiru hadha minhum, wagga abu ba ƙona ba gare su. Wa inna hadha ara'i wa ashbaha, irin wannan ra'ayi da makamantansu, Sadiratun an wahayil awliyaihim min shaytan, suna faruwa ne ga majibintansu, masoyansu shaidannu, alladhina yuriduna an yudillu khalqa an dinin, wa'anda ke niyyar batar da halittu daga addininsu, wa yad'uhum, suna kiransu, liyakunu min ashabi sa'ir, dan su zama wasu abokan zama a cikin sa'ida. Allah ya ce wa in adatumuhum, ku masu imani idan kuka wa wa'annan annan da'a, fi shirkihim, ga shirkarsu, wa tahlilihim haram, da halitta abin da Allah ya haramta, wa tahrimuhum halal, da haramta abin da Allah ya halitta, fa innakum la mushrikuna, kuma kun zama mushrikan, kun bi su a ɗaya. Li'annakum ittakhadtum awliya'a min dunillah, dan kun riƙe su majibinta kuka bar Allah. Wa wafaqatuhum ala ma bihi faraqu muslimina, kuma kuka yi muwafaqa bisa ga abin da su musulmi suka bari, suka yi ba suka ittifaqi ga bari ne. Walidhalika kana dariquhum wa durquhum, don haka ya zan hanyar arna da tafarkin su da hanyar ku daban yake. Wa dalla hadhihi al-aya karima, wannan aya mai girma tana nuni ala anna ma yaqa'u fil qulub, abin da wani bi dan adam ka dar same ga zukata, yayi tunanin wani abu, da dai yayi kaza, da dai abu kaza ya faru gare, min ilhamatin, wani ilhami ne daga Allah ko daga shaidan. Nan aiki yake, daga Allah ko daga shaidan. Wal kushuf, abin da 'yan ta'adda masu ɗariƙoƙi ka ce ma kashafi, haka ɗaya yaye yaye ne na tunanin sai gwada mai ɗaya shi kaza, sai ce ɗaya an yi mai kashafi, ai kaza faru. Allati yakathiru wuqu'uha inda al-wusufiyya, wa'anda mafi yawan sufaye suna faɗa kansu, wa na'am da makamantansu, la tadullu bi majalladiha ala anna halkaqu, dan mutum yayi wahami cikin rene ya ɗarsa mai abu, kuma aka ɗarsa mai kuma abin ya faru, to bai gada ba a ce mai kai tsaye don ka ce abin nan kakai kaza ne, a ce mai ba gaskiya na, kuma ba a cewa ƙarya ne. Akwai mujarradin rayuwa wanda ɗai society Allah na ɗarsa ma wani bawa, duk abin da ya buɗe baki ce bar shi, wallahi bar shi. Duk abin da ya ce ka yi, Allah na sa nasara. Akwai kuma wani sabo da yanayin al'umma ya yi mu'amala daga ta ya sani ta ba da kashi. Shi yasa ake cewa yaro ko ya hau tudu ya dutse bai ganin abin da tsoho ka gani, saboda shi tsoho wani bi ba wai wani ilimi na yi ba, amma ilimin da ya samu na yau da gobe ya san hanyoyin da ya bi ya sha kashin duniya. Shi sa ya ka taro ka kai yaro ka bi wannan hanyar, dan ya san ba ta bullewa, amma kai hauka ga na gwada ma cewa ka hiba ban ganewa. Ka ga akwai hauka ko ga aure, ko ga zamantakewa, ko ga rayuwa, ko ga menene. Akwai abin da experience ɗaya ne na rayuwa, ba wai wani ilhami daga Allah. Akwai kuma bayan Allah da Allah ya sa ma irin wannan. Akwai wanda aka dace aka ce za a sai an haɗa mu da wasu 'yan iska sun ci mutuncin mu, sun tunda mun yi shari'a lokacin rigimar izala mun kada mutanen gari a inda sarki, sai aka ce wala mun ku sai an haɗa mu da yara shaɗanun gari sun ci zarafin mu. Sai wasu ka haɗa kansu suka ce mu iza su mu ce yanzu su garin gaba mai yi musu, don haka sun ɗaya za su yi aikin nan. Kaga mahaukaci sun ka ce mishi kowa ga gari ya ai wallahi kwa tsoro ne kai. Sai aka turo wani aboki na Alhaji Usman, kusan wasu sun san shi, shi iske nin kaza kaza. Nace Alhaji Usman, suwa suka cewa magana ga ya ce wani da wani ci ƙarya suka yi. Ci a mallan, nace wallahi ƙarya suka yi. Muka buga muka buga har sau uku, shi ta he dawo, shi ta he dawo. A ƙarshe dai bai sai wasu sun gaje sun ce su in ban iyawa suna iyawa, in ba in faɗa musu inda za su. Nace to wani ce ba kai aka so a kama ba, ni suka son su kama. Hita in ka tai sai kun haɗa da kai da yaran nan. Ya ce in bashi shi aikin Allah na ya tahi. Sai aka shigo mota da Alhaji Usman da wani ɗan kwamitin da aka ƙulla wannan sharrin, daga gida za su zo Sokoto sayan ran Asabar sayan kaya. Sai shi ɗan wani an ga ce kai Shina cikin mota sai ce ka, ya ce mi, ya ce mai ilimi bala'i na. Sai ce mi, ya ce na rance da Allah na yi mamakin yadda mun ka shirya ma Malam Haruna gada, amma ya gano manufanmu. Sai ce mi, shi Alhaji Usman na cikin mota, ya ce wallahi ba da gangan mun ka tura ka ba inda yake, ba da gaske ba mun ka tura ka inda ciki. Ya ce la ilaha illallah, wallahi haka ya ce mi. Ya ce wallahi son mun kai sai ya shiga, mu zo mu goyi bayan yaran nan mu sa su ta jidali shi, muka tura kuɗi duk inda za ana da 'yan sanda ko ina mu kashe kuɗi wala su halsai. Sai ce ya rance Allah haka ya ce min. Aina aka dawo Sokoto, Alhaji Usman aji ka ɗaya ko shan ruwa bai bisa inda nake. Ya ce wane ce, ya ce ashe wallahi mun kuɗin ce ni ce mi, ya ce kaje kaje da mun kai da Alhaji wani cikin mota. Na ce to kaga ba wai wani wahabi na ba, a'a kai ya kamata ka taimakon Allah na, kuma kai kanka ba kowa kamata a ce ma ya ce ya da kake da ya da kai ba. Mahaukaci ɗaya ka cewa an awa ne ya baka ya da kai, ai ba haushe ko shi ya yi karin magana ya ce in ka ga abinci na buɗakka. Wani in ya kawo ma abinci aka ce ga zuma wane ya ce a kawo, kar ka ɗauki zuma ta, wallahi ya sha gubata. Amma wani in aka ce ga ruwan bauri ya ce a kawo, gaban ka gaɗi ka sha su, bai ka babu sharri ciki wallahi, bai kawo ma shiri. To amma in ba ka tamyizi to sa ka haɗa cikin hannun mutane ka kuma inda ka sani wallahi ni ban gane ba. A'a, ita duniya tana da darussa da yawa, Allah ka shirya da muwa. Wala yasaddiqu, abin da dan adam ka wahayi tunane na ilhama ba a gasganta tu hatta tu ardu al kitabi lahi wa sunnati rasulihi, sai an gitta su ga littafin Allah sunan manzon Allah. Duk abin da aka ce an yi ma ilhama, to in mu'amalar rayuwa ne wannan yana da sauƙi, amma in ya shahi ibada da kawo ma wani zikiri da kawo ma wani ayyuka da kawo ma wani ibada, a gitta ta a ƙur'ani da hadisi, in ta yi daidai fa ni'ima. Dama wani faɗakarwa ta Allah ya maka tashi ka gyara halayenka. Wa in shahida, in suka yi shaida laha gare ta bil qabulin da karɓa, qubilat, karɓa ba ta a karɓe ta. Wa in tanaqadhuma, in ta walwala aya ko qur'ani, ruddat, ayi watsi da ita, walam yu'mal biha, ba za a aiki da ita min zalika akan wannan, tuwaqqafu alfiya, sai a tsaye ta. Walam tusaddiqu, ba a gazanta ta, walam tukazzibu, ba a ta, li'anna al-wahyi al-ilham, don wahayin ilhami kama yakunu min Allah yakunu min ash-shaytan. Yadda aka yin wahayin ilhama na Allah ga bayinsa ya tusa ma wani abu kuma abin nan a dace, haka shaidan na wahami shi ma ga mutane, shi na wahayinsa, don aya ta gaya mana wala budda min tamyiz bainahuma wal furqan, babu makawa a bambanta wani a wahayin Allah ilhami na Allah da wahayin ilhami na shaidan. Duk wahayin da ya ci karo da Qur'ani da hadisi, ka gaya ma kowa shaidan ne. Allah ya sa mu gane. Wa ba adam tafriqi, rashin bambantawa baina amrayn tsakanin waɗannan abubuwa, hasalal gadad wa dalal, nan na barna da bata ka faruwa, ma la yahsihi illa Allah, barnar da ba ta iya karguwa sai Allah. Allah shi da mu. Allah ya ce
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani ita wannan rayuwa, waɗansu Allah ya shirya rayuwarsu akan shiriya da haske daga Allah, su ko wasu suna rayuwa da kunce cikin ɓata da duhu da rashin ganewa, ana rayuwa a mace. Allah ya kare mu. Allah yake tambaya, Allah ce awa man kana mayitan, wanda an matacce bai san gabas da yamma ba, bai san haske da shirya ba, bai san alkhairi da sharri ba, bai bambanta yini jiya da yau, Bai bambanta maƙiyi da masoyi. Waje ahyaynahu, muka ya gane yanzu abinda a shirya da bata, ya gane abinda alkhairi da abinda a shari. Waja'alna lahu nuran, ko muka saka mai haske na imani da na shiriya da da'a ga Allah da na ilimi, yamshi bihi fin nas, yana tahiya da wannan haske na ilimi da shiriya daga Allah da imani cikin mutane, kamar masalahu fi zulumat, yana daidai da wanda a cikin dufai, ga na jahilci, ga na kafirci, ga na bata, ga na dambala iri-iri, laisa bi kharij minha, bai iya ya za a yi ta cikin wannan duhu. Allah ce kazalika, yadda ka ji wannan misalin rayuwar take, wani na cikin shiriya, wani na bata, zuyina lil kafirina, haka nan ne arna ke adanta su sa shawa ga kahirai ma kanu yaf'aluna, suna kafirci amma suna gani ne kyakkyawa ne, suna ganin su ne nagari, suna ganin su ne a akan shirya, su an na ƙwarai. Allah ka so mu da shiryarka. Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala na cewa amma awa man kana mu'minan aw man kana mayitan min qabl hidaya, yanzu wanda ya kasance matace gabanin shiriya, hidayatu min Allah, shiriya hidayatullahi alahu, gabanin shiriya Allah garai, fi zulumatil kufr, yana cikin duhun kafirci, wal jahal da jahilci, wal ma'asi, saban Allah, fa haynahu, muka raya shi bi nuril ilmi, da haske na sani, wal imani wa ta'a, da na imani da da'a, fasara yamshi bainan nasi fi nur, ya kama tahiya cikin mutane a cikin haske, mutabassiran, yana mai gani, fi umurihi, ga lamurra nai, mutadiyan, yana mai shiriya, lisabilihi, ga hanya ta, arifan bi khairin, ya san alheri, mu'assiran lahu, yana zaɓen alheri akai nai, mushtafidan, yana mai ƙoƙari, fi tanfizihi, ga tabbatar da alheri, fi nafsihi, ga kai nai, wa ghairihi, da waninsa, arifan bi sharrin, kuma ya san sharri, mugbidan lahu, yana ƙin sharri, mujtahidan fi tarkihi, yana mai ƙoƙari shi gudani sharri, wa izalatihi, kuma yana ƙoƙarin gudda sharri, an nafsi, ga kai ne, wa an gairihi, da waninsa. Fa yastawi hadha, irin wannan na daidai, biman huwa fi zulumatin, ga wanda a cikin dufai, zulumatul jahal, ga duhun jahilci, wal gayyi, da halaka, wal kuhur, da kafirci, wal ma'asir, sabon Allah, laysa bi kharij minha, kuma an shiga duhun da ba a hita. Kada tabassam alaihi durqu, dukkan hanya ta rikice mai, gabas ya gaza gane hanya inda zai bi, babu shiya. Wa azlamat alaihi masaliku, dukkan mashiga an lillike hanyoyin ganewa. Wa hadarahu hamu, sai bakin ciki ya halarto shi, wal gammu, da bacin rai, wal hazana, da damuwa, wa shaqa'i, da tabewa. Fana baha ta'ala, sai Allah yake faɗa kasuwa al'uqulum, ga hankali, bima tadarakahu wa ta'rifahu, ga abinda hankali ka iya riska ya gane, annahu la yastawi hadha, wannan ba yadda za a yi daidaita, wala yastawi kama la yastawi lil wa nahar, kamar yadda ba iya dama dare da yini, ba a gama shirye da batacce, waddiya wa zulma, yadda ba a gama duhu da haske, wal haya'i wal amwat, kamar yadda ba a gama rayu da matattu. Fa ka annahu qil, kamar Allah na cewa yu'athiru man lahu adnal maskalatul anqal, wanda ya adda mafi kusancin hankali, an yakunu bi hazil hali, wannan shi a hali ne yana cikin halinsa mafi ƙanƙanan tunane, ya faɗa cikin da halin inda babu makalin hita gare, wa an yabqa fi zulumati mutahayyiran, ya wanzu cikin duhuwai yana mai ɗemuwa, ga duhu ga ɗemuwa. Fa ajaba annahu, sai Allah ya ba da ansa da kai na ce to yadda ka ga shi kahiri bai san hanya ba kuma gashi bata, to yana cikin bata, su yi lil kafiri na makanu ya amalu, haka nan na arna ka bata kuma a gwada musu ta kware ta suka yi, gashi batacce amma kai ka ganin ba na kware ba, shi ke kai ma an matsala ta yi. Walam yazal shaytanu, shaydan bai gusa ba, ya hasinu lahum a'malahum, yana adanta musu ayyukansu kyawawa ne, wa yuzayyinuha fi qulubihim, yana ƙawatar da ayyukan nan a cikin zukatansu, hatta istahsanuha, har suna ganin aikan su masu kyau na, wara auha haqqan, suna ganin su gaskiya na, wasara zalika aqidan fi qulubihim, har wannan ya zai ita aqida ga zukatansu. Wa sifatul rasika mulazimatun lahum, Siffa ta tabbatatta a jikinsu. Wa zalika radu bima hum alaihi, don haka suka yarda bisa ga abin suke akai nai su daidai min sharrin wa qaba'ih, ga sharri ga munan ɗabi'a. Wa haula alladhina fi dhulumatil ya'muhun, haka waɗanda suke cikin duhu suna ɗemuwa. Wa fil batilihim yataraddadun, suna cikin bata suna kai ka dawo, gaina musawina ba su daidai da wancan da a cikin duhu. Fa minhum qadatun wa ru'sa, cikin mabannatan gafa akwai wani shugaba ne gahi cikin dambala, amma Allah ba a shugabanci. Kafirci na ci ne, sai suna ganin cewa wallahi kwattaba mu muna sa ƙarfin iko mu karya shi. Ga bata kuma ga mulki ga hannu ne, da wannan mulkin zai faɗa da Allah. Wa ru'sa, wasu jagorori na su a ƴan maza ko ministoci, duk abin da aka kawo su buɗaɗɗe suka yi. In ƙasa tana ƙonewa al'umma su halaka, su dai buƙatar su a gaba, ba alherin ƙasa ba. Wal mutabi'una, akwai mabiya ƴan amsa kuwa, wai shi kawai tun da nasu na fatin su a sama, shi ko bala'i aka yi an yi abin ƙwarai. Yanzu ga mu nan ga haraji 37 ana al'aza mana tun ran da tsohon ga ya hau shugaban ƙasa. Cikin haraji miki duk wata biyu ga na uku an ce sabon haraji, haraji akan kaza, haraji akan kaza. Wai wannan harajin dan PDP ɗaya an da shi ko ku APC ba ku da shi? Ɗan APC ba su da shi? Ko ana da shi ya. Amma kuma in ka sauƙi wani ta ce ai dan ba ka APC na. A to APC fatin annabi ne. Wai shi wani don mi tun da yana fati aka cewa fati ne bai na ƙwarai ba. A to ko babanka abba na ƙwarai ba za a haɗu a ce ba na ƙwarai ne ba. Kai yake ubanka, mu gare mu dan ta'adda ne ya ci amana. Ko ba haka ne ba? A to kai yake ubanka, kuma zama ne ubanka bai hana zan azalimi ba. Haka ga ba maganar fati ba ne, ba magana abu, cuta cuta ta, yaudara yaudara ta. Amma wannan irin cuta da aka yi mana, ka kalli irin bala'i iri-iri. Wai gwamnoni suka yi taro Kaduna watanni baya, suka ce gwamnatin Tinubu ta biya dukkan haƙƙin Arewa. Allah kaɗai ya makarci albarka. Duk wanda ya yi ƙarya, in dai Tinubu ya biya, Allah ya saka musu da alheri. In bai biya ba, Allah ɗaya musu albarka. Wani irin zalunci ne. Kuma yanzu yin taron shan shayi Birnin Kebbi, shi ma haka ne. Wai komi Arewa an muta, ko amfanin da ake samu a ce sai an aikin da aka yi jiha guda ta yankin kudu, an tara jihohin Arewa masa 19, ba mu kai aikin jiha guda ba, tare da yankin wannan duka jiha shidda tasu. Mu Arewa, mu jihohi muna da yanki uku, ba ta yawan yanki guda ba na Arewa. Yankin da ya ƙarancin mutane cikin jihohin Arewa ita ce Arewa maso kudu. To duk da ita ba ta kai ta yawa ba. Abin da ya shafi me ake mata Nasara, abu ga Nasarawa, Niger, Kwara, Benue, a'a ta shiga can nan da yi za ka gangaro Kogi, Filato, waɗanga to ba wai yankinmu uku ba an ka ba aikin jiha guda ba. A'a, duk Arewa 29, 19, 19 states ba mu kai aikin jiha guda ba. Taron buwa, wai wani ya ce an yi mana komi. Allah ka isa mana ga waɗanda ‘yan abin ga su, tun da an cika musu aljihu babu komi. Mallan akwai hira wanga sabo bakin zoye, kaji 'yan siyasa gaskiya suka siyasa da manufa da kishin Arewa, ba fati, su gaskiya suka so. Ina da hira ta kusan awa, ya ce abin da Aminu Kano da aka zaɓe su ce idan Shagari ya kawo duk abin da zai taimaka mu Arewa, ka ko san munan Arewa babban adawa Ga jam'iyyar NPN wannan lokaci ita ce PRP jami'a Aminu Kano. In ka dan PRP ganin ka kamar kahiri yake. Amma ya ce ya ja yan majalisu na ya ce musu in Shagari ya zo duk da abin da taimaka mu arewa, wallahi ku yi bige-bige da ku da yan kudu sai an wa arewa shi. Idan za a cuta arewa ka ku goya ma Shagari baya. Amma wai kawai yanzu duk an game wuri guda, sun kullum koma suka yi a ce an wani fati kaza ya koma. Allah ka game su wuri guda ka kawo musu bala'in da duk kowane gabar mukami ne. Wannan taro nasu Allah ya sa taron bala'i na suka taru. Allah ka haɗe suka gama su da abin da zai zama maganin su. Don ba sun haɗe na ba don kawo alheri ga talaka, sun haɗe ne don cuta ma talakawa. Shekaran jiya mun ji labari ba mu ji daɗi ba. Ka dai gane ko? Ba haka mun ka so ba wallahi, mun so fata ta cika. Sojoji Allah ya taimake ku ya ba ku sa'a. Muna nan muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya kawo nagartun sojoji irin Cani aka ce mishi da shi da wancan na Ibrahim na Abuga Burkina Faso. Allah ya kawo masu zuciya da kishi da ruhi na a irin nasu, Allah ya kawo shi Najeriya. Waɗanga 'yan ɓara gurbin 'yancin amana yanzu ka ji wasu goye a baka ofa duk mazaɓarka babu wanda za ka raba ma da yaren da ka kuwa bisa gare ka suna ma sai wane sai wane, wai ka dawo kana sai sa biliyan 3. Allah ya ɗaya ma abin da ka riƙa albarka. Halan nan za ka dawo ma kai ma. In ka ba da ofa ga yaro, wani yaro shi ya samu aiki ya ce kai sanata ya bani ofa ga, akwai ran da za ka faɗuwa kai shi koki da shi a sama bai manta ka. Allah ya sa mu gane. Lokaci? To mun kusa. Allah ka sauka muna. Cikin su akwai jagori da mabiya yan amsa kuwa kawai shi tun da fatan suna ba bai laihi. Wa minhum tabi'una, akwai mabiya waɗanda aka bi. Mai gida yana ƙoƙari kuma kun san wallahi muna namu ƙoƙari, ko mun kun san ba mu kasa ba. Sai a tara ko ana raba muku turmin atamfa burtaka zaka. Wal awwaluna, akwai na farko, minhum alladhina faza bil ashqal ahwal, daga cikin akwai suka taɓe mafi mugun taɓewa halaye. Allah ya kare mu. An ce lokaci yayi, abin da kwaɗi sawaba Ubangiji Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa, Allah ka san buƙatar mu kowane mu nan yana da nahi buƙata ta kai ne, Allah ka biya mu kowa tashi buƙata tai. Allah dukkanin mu nan kowa yana da damuwa, abin da ka damu ne ga zuciya tai. Allah ka san damuwa kowa, kai ka biyan damuwa, Allah ka yaye mu kowa na mu damuwar shi. Allah ka san abin da kowa ka fata na alheri, Allah ka ba mu a buƙatar mu ta gaba ɗaya ƙasa ga Allah ka santa. Shugabanci na gari Allah ya kawo mana shiya. Allah shugabanci na gari ko da bindiga ko da sanda ko da ƙuri'a zai zo, Allah ya kawo mana shugabanni na gari wa'anda ka setin ƙasa ga su gyara al'amarin ƙasa ga a ɗeba son rai da babakere da ganin dama. Allah shi kawo mana shugabanni na gari. Allah ka yaye mana damuwar mu. Yan uwanmu da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Akwai Alhaji Halliru yana nan cikin gida yana jinya, Allah ya ba shi lahiya, da Abdullahi Bala da baban Waziri da sauran bayan Allah. Akwai gidan saboda yarinya ta rasu da yau aka yi suna kuma jiya aka yi suna, Allah mata rasu, Allah ya gafarta ya ba uwan lahiya da sauran bayan Allah daban-daban. Mai ɗaukar nauyin ɗaukar wannan karatu da watsa shi, shi kuma Allah ya saka mai da alheri, biya dukkan bukatun shi da namu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.